A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shiri na biyar cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni kamar kullum akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahma, wadda shi ke amsa mana tambayoyinmu. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya ne akan malam, yaya ake yin wanka na ibada?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina ƙara maimaita mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wannan kalmar da ya amfani da ita, wankan ibada, ga dukkan alamu ɗalibin ilimi ne, saboda abin da aka saba shine a tambayi wankan haila ko kuma wankan janaba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda akwai wasu wanke-wanke waɗanda su ma shari'ar musulunci ta ce a ringa yin su.
Gaskiya ne.
Kuma salansu mai yiwuwa ya sha bamban da na sauran. To ina ganin sai mu kasa abin gida biyu.
Na'am, na'am.
Akwai wasu wanke-wanke da shari'a ta ce a yi su, amma kuma sai aka rawaito hai'ar da ake yin nasu, ma'ana siffar da ake yin su.
Yadda ake yin su. Na'am, na'am.
Wanda wannan akwai wankan janaba, akwai wankan haila, akwai wankan gawa.
Na'am, na'am.
Sa'an nan kuma akwai wasu wanke-wanke da su ma ake wanke jiki wanda ibada ce, shari'a ne ta yi umarni a yi.
Na'am, na'am.
Kamar wankan juma'a.
Juma'a, na'am.
Su wasu na haɗawa da wankan Arfa, wankan idi, sannan kuma akwai wankan shiga musulunci.
Ko idi. Na'am. Ƙwarai.
Kowanne akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman dai a ɓangaren wankan da ba shi da wata siffa takamaimiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina nufin wankan shiga musulunci da wankan juma'a.
Na'am, na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ghuslu yawmil juma'ati wajibun ala kulli muhtalimin.
Alaihi wasallam. Na'am.
Wankan juma'a wajibi ne akan dukkan mutumin da yake baligi ya taɓa yin mafarki.
Na'am, na'am.
A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa hakki ne akan musulmi kada ya bari kwana 7 ya wuce masa sai ya yi wanka.
Na'am, na'am.
Wanda wasu malamai suna cewa a'a, wannan kawai tsaba tsafta ne a musulunci. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da shi shine wankan juma'a.
Na'am.
Sannan idan mutum ya shiga musulunci, shi ma ana so ya yi wanka.
Ya wanka, na'am.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci wani sahabi radiyallahu ta'ala anhu da ya ce cewa ya je cikin duhuwar dabino bayan ya musulunta ya yi wanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Wanka, na'am.
To waɗannan wanke-wanke guda biyun da na ambata a nan farko, su babu wata hai'a da aka rawaito cewa ga yanda ake yi, sai an yi alwala, sai an yi zuba ruwa a ka, kawai wanka aka ce.
Eh. Na'am. Na'am.
Saboda haka al'aslu shine in aka je aka yi wanka yanda ake yin wanka, wankan yayi.
Na'am.
Saboda haka in ka je wankan juma'a ba wa sharaɗin sai ka yi alwala, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. In wankan shiga musulunci, wankan Arfa, wankan da ake yi na duk sauran wanke-wanke babu.
Haka. Haka ne.
Amma kaga wankan janaba, Nana Aisha mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ummu Salama radiyallahu ta'ala anhuma, dukan sun rawaito ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi.
Na'am, na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Anha. Yake. Na'am.
Siffar su ita ce gida uku, duk wanda ka yi yayi. Abu na farko shine mutum ya fara da alwala.
Haka ne.
Idan mutum ya yi alwala irin alwalar da ake yi a sallah, har wanke kafa, har can wanke kafa zai yi yadda dai zai alwala kamar zai yi sallah.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Ka san gabanin alwala ko dole sai an yi tsarki.
Tabbas, tabbas.
To in dai an yi alwalan kuma sai kuma a zuba ruwa a ka sau uku, a cuɗa kan, sannan kuma a wanke ɓaryar jiki ta dama, ma'ana daga ƙirji zuwa ƙafar dama, sannan kuma a zo a wanke ɓaryar jiki ta ɓangaren haguna.
Na'am, na'am. Na'am. Na'am, na'am. Haguna, na'am.
Shikenan, wannan fa shine wankan janaba. Alwala, zuba ruwa a ka, sai kuma wanke ɓaryoyin jiki guda biyu.
Dama da haguna, na'am.
Wannan salo na farko kenan. Salo na biyu, za a je a yi alwala, Amma alwalar in an yi ba za a wanke ƙafa ba, sai a zuba ruwa a ka, sai a wanke ɓaryar jiki ta dama, sai a wanke ɓaryar jiki ta haguna, sai a ɗan kusa daga inda ake, sai a wanke a ƙafofi, irin dai guraren da ake wankewa na ƙafa idan in ana alwala.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Na'am, na'am. Inda aka yi wannan wankan, na'am. Ƙafofi. Na'am. Na'am, na'am.
Wannan shi ma hadisi ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi kan yi haka.
Na'am, na'am.
Sannan salo na uku shine mutum gaba ɗaya ma ba zai alwalan ba, sai ya zuba ruwa a jikinsa ya kwaranya, shikenan wankan janaba sai yayi.
Yayi.
Da wahala mutum ya ce wai yayi wankan janaba amma wankan janaban bai yi ba, in dai har ya kudurta a ransa cewa wankan janaba yake yi, ko da zuwa yayi wanka da sabulunsa ko zuwa ya faɗa a kogi, sai dai a ce bai yi wanka wanda yake cikakke mai siffa ta cika ba, amma dai a wankan da za a ce masa ya isar masa a matsayin wanka ya yi.
Cewa wankan ya zo yi. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sai kuma wankan haila.
Na'am, na'am.
Shi ma wankan haila siffarsa ta yi kama da wankan janaba.
Mm. Janaba. Na'am.
Bambancinsa kawai shine mata sukan ƙara wato a yin ƙoƙarin ganin sun isar da ruwa a kansu. Shine har ma aka rawaito cewa ba mustahabbi ne mace ta wato warware yawanta, ba wai kitso ba, in dai ta ɗan tara gashin kanta dan ruwa ya isa zuwa jikinta a ko'ina.
Mhm. Na'am. Na'am.
Cewa zancen kowace gashi ƙarƙashinsa akwai janaba, wannan ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba, a kula da ke ƙwarai da gaske.
Akwai janaba ne. Mhm.
Idan kika isa da ruwa a kanki iyakar iyawarki shikenan.
Mhm. Mm. Shikenan kawai.
Malam Usmanu, wannan shine wankan ibada, kuma wanka ne wanda sai ka yi shi in dai na janaba ne ya mai da kai mai tsarki.
Na'am. Mhm. Mm.
In ba haka ba, in dai kana da janaba a jikinka, ba kai ba karatun Alkur'ani.
Mhm. Ƙwarai. Allahu akbar.
Ba saɓani tsakanin malamai cewa wanda ke da janaba a jikinsa ba shi ba karanta Alkur'ani, ba kai ba sallah, ba kai ba shiga masallaci.
Bari karanta Alƙur'ani. Na'am. Mm.
Kawai dai in janaba akwai janaba a jikinka za ka iya yin azumi, kamar da muka ambata sati kwana 3 da suka wuce ko wani ya tambaya akan cewa zai iya sadda iyalinsa
Mm. Mm. Na'am. Mm.
gabanin abinan alfijir, to amma shin zai iya ɗaukan azumi wanda daga baya ya yi wanka sai ya je ya yi sallah?
Alfijir, na'am. Mm.
Muka ce ai janaba ba ta hana ɗaukan azumi, amma ga janaba tana hana sallah, janaba tana hana karatun Alkur'ani, janaba tana hana shiga a masallaci.
Sosai. Gaskiya ne. Gaskiya. Sallah tabbas. Mm. Gaskiya ne.
So ita kuma shi haila kuma tana hana sallar, tana hana azumin, tana hana shiga masallacin, amma ko ba ta hana karatun Alkur'ani.
Mm. Mhm. Mm. Na'am. Kuma Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahu ta'ala alam. Na'am Malam Usman. Na'am.
Malam, sai mai tambaya na gaba tambaya yake a ba tambaya ba. Yana neman matsayin mutanen da kan yi barace-barace bayan an kammala sallah a masallatayya.
To in ba tambaya yake yi ba, ai sai aka shi wani shirin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma wani abin da ya yi tambaya ce, Malam Usmanu.
Mm. Haka ne.
Wato Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe mu, musamman a waɗannan kwanakin, musamman a ƙasashenmu, irin yadda kowace sallah ma, da sallar juma'a ne, ana sallah sai ka ji mutane sun tashi.
Allahu akbar. Mm. Gaskiya ne. Mm. Wannan ya tashi, wannan ya tashi.
Wani lokaci ma su tashi su da yawa, su kaure, ba za a ji kowa me yake cewa ba.
Sosai, sosai. Gaskiya.
Sannan kuma ku da kuke zaune a masallacin su hana ku yin abin da ya kamata ku yi bayan sallah.
Mm. Na azkar na. Gaskiya.
Domin Allah Maɗaukakin sarki bai halicci ɗan adam da zuciya biyu ba.
Babu.
Bayan da za a yi kana sauraron wancan sannan kuma kana yin zikiri. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi.
Fi jawfi.
A gaskiyar magana wannan abun akwai gyara.
Mm. Gaskiya ne.
Na san mutanenmu da san Allah da tsoron taɓa abin da yake addini, musamman sun san Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, mai roƙo kada kai masa tsawa, wanda ya saka mutane ke ƙyalewa ba sa jin daɗi amma haka suke yin shiru.
Mm. Haka ne. Mm. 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 Haka ne.
Amma ni Malam Usmanu inda zan samu dama da sai na hana wannan abu, domin a ganina kamar akwai ma izowa da shaiɗan yake musu saboda ya rikita masallata, ya zamto cewa ƙarshe in yayi barar ɗan abin da zai samu bai taka kara ya karya ba, sannan yayi ausari, yayi sanadiyar da waɗancan ba su iya samun nutsuwar da suke yin zikirinsu ba.
Mhm. Mhm. Mm. Tabbas. Mm. Gaskiya ne.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce wa Mu'adh ɗan Jabal, ya Mu'adh inni uhibbuka, ya kai Mu'adh ina son ka ina ƙaunar ka, Kada ka yadda bayan kowace sallah ya wuce ba tare da ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
Allahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am. Gaskiya.
Ya Allah, ka taimake ni akan zikrika, ambatonka, wa shukrika, da gode maka, wa husni ibadatika, da kyautata maka bauta. Malam Usmanu, a yanzu waɗannan wannan nasiha ta manzon Allah, waye ba zai yi amfani da ita ba?
Gaskiya, kowa.
Kana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, assalamu alaikum jama'a, ya cika Kowa ya ta magana.
Kowa na ta magana.
Ya zamto wajibi akan a masu kula da masallatai, kwamitocin masallatai.
Sosai.
Wannan yana daga cikin raya masallatai, ku sama wa mutane yanayin da za su kyautata ibadarsu.
Gaskiya ne.
Ba wai kawai ku rufe masallaci, ku share masallaci ba, kamar yadda kuke kulawa da karantarwa da mutane a masallaci, ku tsara jadawalin da wannan malami yana yi don ya zamto cewa al'umma ta tashi a cikin ilimi.
Tana amfana.
To hakan nan kuma dole ku katse wa mutane wato duk wani abin da zai ringa zuwa yana tsinka musu ibada ko kuma yana raba musu hankali.
Harkar Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan yana daga cikin nau'i na wato a raya masallaci.
Tabbas.
Innama ya'muru masajidallahi man amana billah.
Billahi.
Yanzu kai bawan Allah da Allah madaukakin sarki ya jarrabe ka da rashi, da ya jarrabe ka da babu, ka sani cewa jarrabawa ce.
Haka ne. Tabbas.
Saboda haka dole iyaka za ka nemi a taimaka maka ne gwargwadon buƙata.
Tabbas.
A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa roƙo baya halatta sai ga ɗaya daga cikin mutane guda uku nan. Manzon Allah yake cewa ko dai mutumin da bashi ya karye masa aka, da wahala ka ji mai kuka da bashi ya tashi a irin wannan masallatai yana tona wa kansa asiri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga da shi ne zai yi.
Haka ne.
Na biyu shine wanda wato wata jarrabawa ko wata musifa ta afkawa dukiyarsa, manomi ne shi, wata cutar ta zo ta kawar da amfanin gonan, ko fari, ko mai dabbobi ne, ko wani abu da wani abu ya zo gaba ɗaya ya afka ma dukiyarsa gaba ɗaya, ya mai da shi talaka matsiyaci rana guda.
Na'am.
Wannan abin tausayawa ne. Ya halatta ya roƙo tun da dama yana da sana'a, shi ba mai cin zaman banza ba ne, bala Allah in aka dan bashi zai dan sake farfadowa.
Haka.
Manzo Allah ce wannan ya halatta ya roƙo, amma nan ma daidai ruwa
daidai tsaki.
Tsaki.
Na'am.
Wa daruratu tuqaddaru bi qadriha.
Na'am.
Gwargwadon daga zaran ka magance wannan buƙatar, ba shikenan an baka lasisi tunda ka taba cin bashi, bashi ya rushe maka, shikenan sai kuma sana'ar roƙo ba.
Shikenan kawai. Gaskiya ne.
Na uku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce wanda talaucinsa ya kai talauci, amma dan talaucinsa ya kai talauci ba wai shi zai tashi ya roƙa ba, har a samu mutane uku masu hankali da tunani da sanin ya kamata, dattawan anguwa, Zulhijja, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su roƙa masa cewa wani dan wani a taimaka masa, buƙatarsa ta kai a taimaka masa.
Alaihi Allahu akbar.
Amma yanzu haka muke.
Na malam.
Alama ce fa ta wato zaman ta ci barkatai, zaman banza da ke cikin al'ummar mu, wanda Malam Sa'adu Zungur ya hararo mana wannan abin cewa in muka zauna a haka, to a wannan zamanin za mu zamto za mu ringa jin kunyar duniya.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Inna lillahi.
Matuƙar yaran mu suna bara, Allah ba ku mu samu abin miya, sun yafi da fatar bunsuru a cikin makarantun tsangaya.
Na'am.
Matuƙar da masakai barkatai da makaho har da makauniya, babu mai tanyansu a Hausa duk, babu shakka sai mun shauya.
Subhanallah.
Can yake cewa kai ba haushe baka da zuciya, za ka sha kunya nan duniya.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abin ba daidai ba ne ba. Ni a gani na wato tsayar da wannan tsarin ya zamto wajibi ne, domin suna mana ausari.
Wajibi. Wallahi suna yi mana.
Yanzu mu da muke so mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mai cewa in ya ce a baka an baka, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Kun fayakun.
Kun hana mu roƙon Allah, kun raba mana hankali guda biyu, kun hana mu zikiri, kuma mu ba mu da abin da za mu baku. Ko ma wani lokaci in ana da shi din ba za a bayar ba.
Malam, sai ka tarar da limamin da ya ja sallan ma fa baya da shi, amma ya ja bakinsa ya shiru.
Amma kai ka zo kana roƙo.
Amma kai ka zo.
Kuma amma zai ce ba daidai ba ne ba. Saboda haka dole dole a hana su.
Ba wai hukuma ta hana ba, ita hukuma galibinta babu ruwanta da yadda kuke harkan addinin ku, amma kwamitin masallaci, tunda ku ne masallacin yake ƙarƙashin ku da kulawar ku, nan premises ɗin ku ne, a territory ku ne, dole ku dakata ku sama wannan abu.
Ba ruwanta da harkar addinin mutum. Gaskiya ne.
Sai dai kuma a lokaci guda dole kai kira wa ƙungiyoyin addini cewa bayan harkar karantarwa da suke, mun san ba su da shi, ba su da kuɗi, to amma in aka motsa Allah zai taimaka.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ringa shiga kuma cikin harkar jin kai na al'umma, harkar jin kai na al'umma, harkar raya su.
Ne na al'umma, gaskiya ne. Ƙwararre. Sosai.
Irin waɗannan abubuwan misali da an tsari da ba za a zama mun zama haka ba, tunda ba mu ne kaɗai muke da majinyata ko muke da mabukata ko waɗanda muke da gajiyayyu ko muke da talakawa ba, amma za ka kowa na iya cinye talaucinsa.
Ba za a samu hakan ba. Gaskiya ne.
Ko a Lagos in ka ji ana bara, in ka ɗaga za ga yanzu abin takaici ba ma gani ko a social media, amma wasu daga cikin 'yan kudu sun mai da abin mana izgilanci.
Kowa ƙwarai. Ba Bahaushe. Allah.
Sai ga mutum ya je yana waƙar annabi, yana bara da ita, yana rawa, yana ta su ita ta mai jiran shago tana rawa, tana tikawa, tana dariya, ko daga ta bashi wani abin da ba zai la yusmini wala yughni min ju'.
Allah ku min ji.
To ya kamata mu sani cewa roƙo baya taɓa tara wa mutum arziki.
Gaskiya.
Alƙawari ne, saƙo ne daga manzon Allah, ku ji shi da kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man fataha babal mas'alati fataha Allahu alaihi babal faqri. Duk wanda ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo, Allah zai buɗe masa ƙofar talauci.
Kuma haka ne.
Ko da ka samu dukiya, akwai talaucin wato rai wanda in baka wadatu ba, ba za ka taɓa zamantowa wadatacce ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa laysa al-ghina an kasrat al-ardi walakin al-ghina ghina an-nafs.
Allah.
Wadata ba ita ce kawai wadatar zuci ba, wadata ba ita ne yawan kadara ba kai, wadata ita ce wadatar zuci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarara ba.
Wallahu ta'ala alam.
Malam, abin da ya tabbatar da maganan kama tsabar rashin wadatar mutum yana zuwa wannan masallacin fa ana sallah sai ya sake tafiya kuma wancan masallaci.
Ni Malam Usmanu bana so in tsawaita ne, amma fa ina da fa instance abubuwan da suka faru waɗanda da yawa daga cikin waɗannan mutanen ƙarya ne.
Gaskiya a masallatai. Allah.
Ni a masallacin ƙofar gidana na shasha cewa mutum ya zo yana magana akan cewa zai je gari kaza, sai in ce to nan dai ba tasha ba ne ba, in ya kamata je masallacin tasha ba ne, tasha ne, kuma gidana baya kusa da yadda tasha take, amma sai ka bibiya ka je ka samu ƙarya ne.
Allah. Bai da lafiya. Sosai sosai. Ainihin kuwa. Kai.
Akwai wani mutumin da ya zo da wani ƙaton maƙoƙo da ɗaure-ɗaure a wuyansa, in ga gan shi abin tausayi. Wani mutumin na zuwa masallaci a gabana ya gaure shi da mari, ya kama ya cire wannan abu, ya ce wannan mayaudari ne.
Mari. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi akwai wata mata da ta zo tana irin wannan roƙon da wani mutumin ya zo ce kar ku bata, yar anguwar mu ce na santa, idan aka bata gidan giya da ce bayan gari wani guri ne wanda ake baɗala a garin da nake, nan za ta je sai ta me ta take tsakan dare a ɗebo da aka ta.
Haka. La hawla wala quwwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Irin waɗannan abubuwan ba iyaka.
inna lillahi wa inna
Saboda haka ya kamata ya zamto cewa tun da manzo Allah ce in an samu matalakawan a samu masu hankali su za su yi roƙo on behalf of them, to bi nasihar manzo Allah sallama.
ilaihi. Yawwa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai dai kuma mutum ya bayar ba za a ci ba shi da lada ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wa amma sa'ila fala tanhar lis-sa'il wal mahrum.
Wala ta astaghfirullah.
Wallahu a'lam.
Malamin tambaya na gaba kuma yana tambaya ne akan washin malam zan yi mu'amala da wanda ke ma'ana zan je wajen mutumin da yake ba da magani kuma yana harka da aljanu.
To wato Allah ya kawo mu zamanin da cuwa-cuwa da wasu abubuwan da suke yaudara da kuma abubuwan da suke wato ba iyaka ne marasa daɗi, wasu da sunan addini, wasu kuma da sunan baiwa, wasu kuma da sunan nagada.
Haka ne.
Duk wanda yake ba da magani da sunan cewa shi aljanu ne suke ba shi maganin ya ba wa mutane, amma sai ce shi baya karɓan kuɗi, ba a tsarin cewa da shi sai dai ka ba da abin sadaka, tun da dai yana amfana, bai dace ba, haramun ne.
Haka. Ya ba mutane nan.
Allah ji kan Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, hakan nan Sheikh Mashhur Hassan Salman a cikin littafinsa Fathul Mannan fi Jam'i Kalam Sheikh Islam Ibn Taymiyyah An-Nijan ya hakaito maganganu wanda maganganu masu banƙaye cewa alaƙar mutane da aljanu gida huɗu ce, ukun duka haramun ne, ɗaya halal ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ya zamto cewa a cikin mu'amalarka da aljani yana amfana, kana amfana, kana yi masa yanke-yanke, yana baka umarni da ka je ka yi wani abu, ko da kana ganin wannan abun ba komai ba ne ba, ko da ma a ce abu ne wanda yake halatta, ya halal, ya halal halal, ko ce maka ka je ka sallah raka'a huɗu ko kai sadakar karago, duk wannan abun Yana baka umarni.
Eh. Eh. Kai sadaka ko kai sadakan kaza.
Sannan kai ma kana amfana.
Haka ne.
Shi kuma ko da ya zamto yana maka satar, yana sato kuɗi yana kawo maka da sunan cewa yana kawo maka arziki, ko yana maka wasu abubuwa haka da kake amfana.
Haka.
Ko ya zamto cewa shi ne yake amfana, kai baka amfanan komai.
Na'am.
Kawai ya razana ka, ya saka kai kaza kai kaza, shi ba ma komai. Wannan ma haramun ne. Ko ya zamto cewa a'a kai ne kake amfana, shi babu abin da ke amfana a fili. Kamar misali yana ta kawo maka, ba saka komai, yana baka kaza, yana baka kaza, yana baka kaza, yana baka maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza, ko to wannan duka haramun. Saboda Allah ya faɗa mana Alƙur'ani ba guri ɗaya ba cewa maƙaryata ne, mayaudara ne, kuma su wasu wato ƙoƙarin su shine su ga sun halakar da ku.
Gaskiya ne. Tabbas.
Saboda haka maganin kar a yi kar a fara. Tunda dai ba wanda ya saka ka mu'amala da shi, cewa aka kai mu'amala da ɗan uwanka mutum, ka auri ɗan uwanka mutum, ka yi alaƙa da wanda ke ɗan uwanka mutum.
Tabbas. Mutum. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yi ƙoƙari ka ringa karanta ayatul kursiyu dan ma ka rabu da shi. Duk aljanin da ya matsa maka da mu'amala, in ka za ka karanta azkar insha Allah Allah zai raba ka da shi.
Gaskiya ne. Zai kira da kyau.
Amma idan ya zamto cewa babu wani abin da yake amfana, kai ma ba ka amfana da komai.
Na'am.
Musamman wasu ayyukan alheri. Ɗau misali kamar karatun addini.
Na'am.
Bisa tajriba malamai suka ce akan iya samun wasu aljanu su iyo shigar mutane, su shiga cikin ɗaliban mutum suna koyan karatun addini.
Haka ne.
Kaga ba baka ma san yanayi ba, baka amfana.
Sosai.
Shi ba wani amfana, wani abu na maslaha ta duniya.
Sosai.
To a irin wannan in yayi alaka da kai, ko ma a ce daga baya ka iya fahimta, wannan ba alaka ce cikin muguwar alaka ba. Sannan za a iya samun wani abin da ba wannan ba, kawai da faɗi wannan a matsayin misali ne.
Misali ne. Na'am.
Shi ma wannan idan ya zamto cewa akwai alamar ayat tambaya ko akwai gudun kada ka faɗa cikin fitina, ƙaurace ma wannan alakar shine abin da ya fi.
Na'am.
Ya kamata mutane mu sani cewa duk wani wanda yake da wani abu wani na baiwa, ko wani abu na miracle, ko wani abu na gagara badau, ko na gagara koyo, ko wani abun da zai iya baka yanzu ka cimma burinka da gaggawa, yi hankali da wani abu, musamman ma kuma daga aljani.
Gaskiya ne.
Domin mun sani cewa alaƙa su da mutane galibi alaƙa ce ta ɓatarwa.
Tabbas haka ne.
Shi yasa ma aka ce musu ɓoyayyu ne su. Alaƙa su da mutane galibi alaƙa ce ta yaudara.
Gaskiya ne.
Shi yasa yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli gurura. Gaga ne ga yaudara ne alaƙar su.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Saboda haka maganin abun a kiyaye ya fi kama da alaƙa ta bokanci.
Haka ne.
Duk wani wanda ce ga wani abun da aljanu suke bashi, jama'a kada a kusanci wannan mutum, kada a karɓi abun da yake bayarwa. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Yaraba, na'am.
Da ya ce wannan shiri ne wanda yake takaitacce, amma wannan matsalar tana da buƙatar wato tsawaitawa da buɗawa da faɗaɗawa.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Harka ne mai hatsari.
Amma dai mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda je gurin boka ko ɗan dabo ya gaskata abin da ya faɗa masa, to ya kafirce ma abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To.
Yanzu muna ganin yadda wasu ya sayyada ko wata wace ce haka kawai ita ba ta damu da addini ba, hijabi ma ba ta sakawa, ba wani alaƙa da ilimin addini, haka kawai ta zamto cewa wakiliyar aljana a cikin mutane.
Ki duba tunda wallahi tallahi, wallahi tallahi. Da ilimi addini.
Jama'a mu kiyaya.
Kai.
Wallahu ta'ala alam.
Subhanallah. Allah sai mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan wai shin haɓo da amai da turare waɗannan abubuwa suna karya azumi?
To Malam Usman, ka ɗauke ta a matsayin ka'ida.
Na'am.
Duk wani abin da shiga yake yi
Ba fita ba ne.
shi ke kare azumi. Duk wani abin da yake fita yake yi, idan dai ba ƙaƙalo shi aka yi ba, baya karya azumi.
Aka yi ba, na'am. Kawai ƙa'ida.
Yanzu dan abin da ke fita, yanzu yawu baya karya azumi, majina ba ta karya azumi, kaki baya karya azumi, magwas baya karya azumi.
Haka ne. Na'am. Ba karya azumi. Na'am.
Hakan nan amai idan zuwa yayi baya karya azumi.
Azumi. Na'am.
Hakan nan haɓo in zuwa yayi baya karya azumi.
Na'am.
Amma idan wato ko da fita yake yi amma ƙaƙalo shi aka yi, yana karya azumi.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man istaqa'a fa alaihi alqada wa man zara'ahu alqai'u fala qada alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Qada, na'am. Na'am.
Dukkan mutumin da ya kirkiri ya ƙaƙalo amai, to dole rama wannan ranar.
Mamai, na'am. Zai biya azumi.
Na'am.
Amma wanda kuma shi amai ne ya zarge shi ya zo masa ne, to babu komai a kansa.
Sosai.
To amma duk wani abun da ke shiga kuma ya shiga jikinka nan a matsayin abinci, to yana karya azumi.
Na'am. Na'am, na'am.
Yanzu wanda ya sha ruwa azuminsa ya karye, wanda ya ci abinci azuminsa ya karye.
Azumin sa ya karye. Na'am.
Wannan ana maganar wanda ya shiga ne ta baki a matsayin abinci, ko da wato ya je jikin mutum ba ta baki ba, amma ya je ne a matsayin abinci, kamar irin abin da ake ba wa mutum na abinci, yana karya azumi.
Na'am, ba kaman drip ba. Ya ba da abinci drip na.
Amma duk abin da ya je shiga ya shiga amma ba a matsayin abinci ba, kuma ba ta baki aka haɗiye shi ba, ba asalinsa manufarsa mai baki ba, baya karya azumi. Dan yanzu misali mutum ba shi da lafiya, aka ɗaura masa drip ɗin ruwa, ba zai karya azuminsa ba, in dai ba drip ɗin abinci ba ne ba.
Na'am. Okay.
Dukkan mutumin da aka masa allura ya shiga jikinsa, ba zai karya masa azuminsa ba.
Azumi ba, na'am.
Yanzu misali dukkan mutumin da turaren ƙanshi ko turaren wuta ya je har maƙogwaronsa, baya karya masa me?
Dan shi eh.
Baya karya masa azumi.
Na'am.
Kuma ko da abu ya je baki in dai bai wuce ba, shi ma baya karya azumi.
Ya wuce ba eh.
Yanzu misali ɗan brush dan ɗan kaji ɗan alamar test ɗinsa kamar yana hamaminsa yana ɗan isa zuwa, ba wai shi gudansa ne wuce ba, ba zai karya maka azumi ba.
Test ɗin.
Shi yasa ake maganar cewa mata in za su iya ɗanɗana abinci amma ba za su iya haɗewa ba, ba zai karya musu azumi ba.
Na'am. Na'am. Eh. Azumi ba.
Amma ina a nan gurin ina gani maganin kar a yi, kar a fara, saboda zai iya yiwuwa ya wuce.
Kar a fara. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tunda in baka yi wasa ba ma, in baka wuce da shi da kanka ba, shaiɗan ma zai iya saka cikin shakku.
Gaskiya ne.
To duk wani abin da yake kuma zai kai ka zuwa ga shakku, kamata yi ka ƙaurace masa, Malam Usman.
Sosai. Na'am. Na'am. Masha Allah. So, masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin darasin mu na insha Allah. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama ne, Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.